Gaba da karatunmu da yake mun kwana da wani al'amari na rasuwan Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Allah ya gafarta masa. Ita mutuwa tana kan kowa. Abin da ya kamata kowa ya sani kenan. Bahaushe ma tun a maguzance yana cewa murnan mutuwa murnar banza. In kai murna don wani ya mutu, to fa zai hana ka mutu ba. Ba a murna in wani ya mutu, kowane ne. Ba a murna in wani ya kama ciwo, kowane ne. Ba a murna in wani ya rasa wani abu, kowane ne. Domin wannan yana iya samun kowa. Shi Dr. Idris Abdulaziz ya riga ya rasu. Shi kenan, ƙarshen shi ya zo, shi yanzu an gana shi. Mu da muke raye yanzu mu ne abin tausayi. Ya namu ƙarshen zai zo? To shine kullum muke fatan Allah ya sa mu cika da imani. Abinda Alƙur'ani ya koyar da mu, idan ɗaya daga cikin masu imani ya rasu, Allah cewa yi rabbi ghfir lana wal ihwana lil ladina sabaquna bil imani wala taj'al fi qulubina gillan lil ladina amanu. Ya Allah, mu'minai abin da suke cewa, ya Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma waɗanda suka gabace mu da imani. Kada ka sanya ƙeta ta muguntar wani ya rasa ko kuma muguntar wani wanda ya gabace mu. To, wannan ita ce addu'ar da aka koyar da mu da za ka yi ma wanda ya gabace ka. In an yi maganar imani, imani dai duka sharuɗan imani gaba ɗaya babu wanda mutum yake da shakka Dr. Idris yana da itikadi a wannan. An tumini billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil akhir wa tu'minu bi qadari khairihi wa sharrihi. Da akwai wanda bai imani da shi ba? In ka dawo a rukunan musulunci, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi wa iqami salati wa ita'i zakati wa sawm Ramadan wa hajjil baiti, akwai wanda bai yarda da shi ba? To dan Allah, in za mu yi magana mu ringa yin magana ta adalci. Yanda baka son in malaminka ko in shugabanka ko in jagoranka ko in wanda ke gaba da kai magabacinka ya rasu a yi munna, to kai ma kada ka yi munna in wani ya faru ga wani makamancin haka. Duk maganar da ake yi akan na maganar shi Malam Idris, idan yau ba Malam Idris Abdulaziz ba, ba shi ba, inda yau za a tashi alkiyama sai Allah ya ce shaidan ya shiga aljanna, don Allah da wanda ya sai ce kai shiga. Shi dai Allah ya riga ya faɗa ce fa'alun lima yurid wa ma tasha'una illa an yasha Allah wa rabbul alamin. Kuma a cikin Alqur'ani Allah ya tabbatar ya ce yamhullahu ma yasha'u wa yusbitu wa indahu ummul kitab. Allah na goge abin da ya so ya tabbatar da abin da ya so. Kuma a cikin Alqur'ani dai har ila yau Allah ya ce mana abin da bai yafewa a laifi mai shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Saboda haka mu muna kyakkyawan tsammani akan ya cika da imani, muna kuma kyakkyawan tsammani akan makomashi mai kyau ce. Abin da ya kurakurai Allah ya yafe mishi, mu ma da irin namu kurakuran. Ta yiwu ma munan namu kurakuran ya fi nashi. Domin akwai abin alheri da ya yi wanda ɗaiɗaiku na ga suna yi, banda shi, banda Malam Ibrahim Makari, a wanda muke zamani da su babu wanda na ga wannan sai dai wanda suka gabace mu irin su Malam Nasir Kabara. Shine mutum ya makaranta domin marayu da waɗanda ba za su iya biya ba. Malam Nasir Kabara dama shine ya assasa makarantar Islamiyya a Najeriya, shi ya fara yi a arewa dai. Shi ya ma'ahadu. To bayan shi malamai da yawa sun zo an ta biyo bayan shi ana taya makarantu. Yanzu sai aka zo zamanin da makarantar firamare da sakandare sun zama kamar ba wani karatu ba. Daga digiri ake fara lissafin mai karatu ko daga NCE. Malam Idris Abdulaziz ya zo ya yi College of Education, makarantar da take kamar a ce ka san FC Malam Muhammad ko? To ita ce College of Education, makarantar horon malamai. Akwai yara da yawa da yake ɗaukan nauyinsu yake biya da kuɗin shi, akwai wanda ake musu ciko da sauran ire-irensu. Wannan ba alheri ba ne?
Malam Ibrahim Makari ya zo ya yi haɗaka da wasu da yawa, suka zo suka yi wannan jami'ar, gata nan Taskiya, ba ta da nisa, kusa da gidan sarkai na anan Cikaji. To kaga wannan abin shi ya kamata a ce malamanmu ko kuma malamanmu suna yi, bunƙasa ilimi, taimakawa ilimi, taimakawa marayu. Abin da suka yi ɗin nan yana daga abin da ya ƙarfafi irinmu masu raunin cewa mu ma mu ƙoƙari mu namu hoɓɓasa ɗin. Domin in lam takun mislahum fatashabbahu inna tashabbahu bil kiramu falahu. Wannan abin alheri ne. So amma kullum sai a ɗauko wani abu daban a aje a inda bai kamata ba. Wallahi na ji kunya da na ga rubuce-rubucen waɗanda suke da ƙima a gurina da maganganun wasu waɗanda suke da ƙima a gurina suna kai Malam Idris makomashi kaza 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 irin wannan. Kuma waɗanda suke faɗin wannan, daga cikin maganganun da suke kawowa cewan hadisin nan na iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake karantawa cewa suna wani guri ba aljanna ba. Inda kuma masu faɗin wannan yanzu kai zaka zagi Imam Muslim da ya rawaici hadisin, zaka musu laifi. Inda zaka soki Imam Muslim da ya rawaici hadisin, zaka musu laifi. To shi in Malam Idris na da laifin karantawa, shi kuma Imam Muslim da ya nakalto hadisin ya sa a littafin shi ba. Saboda Allah, wa ya fi laifi? Wanda ya ɗauko ya rubuta ya yi tadawinin shi, ko wanda ya karanta? Wasu suna kawo maganar rashin neman taimakon manzon Allah da ya ce bai so. Alƙur'ani, daga farkon Alƙur'ani zuwa ƙarshen Alƙur'ani, akwai kalma na neman taimako, akwai kalma na ceto, akwai kalma na mutum ya tsaya maka kaman garanto haka. Da Alƙur'ani ya amfani da su. Misali, Allah ya ce man dhallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Wane ne wannan da ya isa ya ceto nan gaba ga Allah? Ai sai Allah ya mai izini. Fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina. Ceton masu ceto ba zai amfane su ba. Kaga akwai ceto kenan. Shi ceto daban. An gane Hausan? Shine wanda zaka ɗauki wannan hadisin shafa'ati yawmal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Sai ka ɗauka ka haɗa su, ceto na ran tashar kiyama gaskiya ne, wanda bai imani da ceton ba ba zai kasance cikin wanda za a ceta ba. Wannan kashi ɗaya kenan ko ceto. Sai na biyu, neman taimako. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Kai muke bauta kai kaɗai, wa kenan? Allah. Kai kaɗai muke neman taimako, wa kenan? Kai kaɗai, Allah. Wasu suka fasara cewa neman taimako ga wani ɗan adam rayayye ai ma'arufin abu ne. Malam Muhammadu miƙo min kaza, Malam Ibrahim ɗauko min kaza, Malam duk waɗannan daban. Amma in mutum ya rasu fa, to sai dai a nemi ceto da albarkacin shi, kamar tawassuli kenan. An gana wasan? In mutum ya rasu sai ya zama kaman tawassuli kenan. Saboda haka neman taimako daban a wurin waɗanda suke fassara wannan. Shine suke kawo waccan aya ta suratul Yusuf inda Annabi Yaqub yake cewa wallahul musta'anu ala ma yawa, Allah nake neman taimako akan wannan dai drama da kuke ta shirya min, ku ce kaza, ku ce kaza, ku ce kaza, to na bar ma Allah, ina neman taimakon Allah. So da haka idan ka ce yanzu da zan ce ina bautar Annabi Muhammadu, na yi daidai ko ban yi daidai ba? Ai ban yi daidai ba, sai dai bauta ma Allah ko. Amma in na ce ina neman taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to taimakon wani iri? Ya danganta daga fassarar da aka bayar, kuma shi ya danganta daga irin ta'arifin da aka bashi a kai. An fahimci Hausa na? Sannan akwai inda Allah Maɗaukakin Sarki yake magana tunamin ayan nan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, cikin Anbiya ɗin nan, subhanallahi, qala rabbikum bil haqi wa rabbuna rahmanul musta'anu. Yawa yawa, kaga shi ma al musta'anu yazo, Allah ne mai rahama muke neman taimakon sa. To saboda haka akwai malaman da suka yi taƙayyudin cewa annabawa da bayan Allah na ƙwarai ba za a nemi taimakonsu ba, sai dai a nemi cetonsu. Suna kafa hujja da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza sa'altumullah ta'ala fas'aluhu bi jahi fa inna jahi inda Allahi azim. In za ku roki Allah madaukakin sarki, to ku roki Allah ya muku abu dan alfarmata, domin alfarmata tana da girma a gurin Allah, kamar yadda Allah ya ce a kisa Annabi Musa, wa kana indallahi wajiha.
An gane Hausan? To saboda haka wannan yana nufin taimakon da ceto akwai bambanci a ma'arufin wasu. A gurin wasu kuma da taimako da ceto kusan abu ɗaya ne. An gane Hausan? To wannan ta'arifin ba zai zamanto wani abin da zai sa mutum ya rasu ka ce yana wani guri ba aljanna ba. Wannan bai kamata ba, ba daidai ba ne. Akwai istijar kuma ko wa yana da minal mushrikina. Yawa, idan ɗaya daga cikin mushrikai ya nemi ya fake ko ya raɓe da kai, Allah ya ce fa ajirhu, ka yawa to ka riƙe shi ɗin, ka zamanto mai giranto har sai ya ji kalmar Allah ko ya ji kalmar Allah domin ya zama hanyar isar da saƙo. Saboda haka mu fatan mu ga duk wanda ya gabace mu, Allah ya ji kanshi, Allah ya ramshe shi, Allah ya sa na mai kyau. Dukkan magabatan mu gabaki ɗaya muna fatan Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu, Allah ya sa na mai kyau. To za mu tashi akan alamtara ko?